Idan mutum ya ƙi sadu da iyalinsa haka kawai, ya ƙaurace mata har wata 4, ko kuma ya ce ba zan sadu da ke ba sai bayan wata 5 ko 10, bai rantse ba, to shi ma hukuncinsa ɗaya da ila'i, don illansa ɗaya ne da ila'in, da ya rantse da kar ya rantse duk illan ɗaya ne, tunda dai ya ƙaurace mata zuwa sama da wata 4 ne. To sai a tsaye da shi iya wata 4, in ba haka ba za a sake masa matarsa, hukuncinsa hukuncin muli. To amma wasu malamai suka ce a'a, shi ba hukuncin muli ba ne, tunda bai rantse ba. Ƙur'ani kuwa cewa lillazina yu'luna, wanda suke rantsuwa, an ba su wata 4. Aka ce to wannan a mai da shi zuwa ga ijtihadin alƙali. Alƙali sai duba matan ne gani za ta iya haƙuri sama da wata 4 zuwa wata 4. In ya gani zai iya sa wata 4, in ya ga ba za ta iya ba sai ya ce wata 2 aka baka, wata 2, iya abin da yake gani kawai gwargwadon ijtihadinsa, ko wata 1 ko 2 ko 3 ko 4 ko 5 ma in ya ga dama zai iya sawa, zai duba halin matar da halin da ake ciki. Haka wasu matan suka tafi, wasu mutanen suka, wasu malaman suka tafi a kansa. In ko ya wuce wannan ijtihadin alkali, iya inda aka yanka masa, ko da sati ɗaya ne, to alkali yana iya sake masa matarsa. To amma dai a tafi akan wata 4 shi yafi, tunda shine Qur'ani ya faɗa. Bambancin kawai wannan ya rantse, wannan bai rantse ba, amma duk cutarwan ɗaya ne. To hukuncin kuma dawowan shine shi wanda ya rantse zai kafara rantsuwa idan bai kai wancan lokacin kafin ya dawo ya sadu da iyalinsa ba, kuma dole ya kafaran iya wata 4. Wancan kuma ba sai ya yi kafara ba, zai dawo ya ci gaba da mu'amala da iyalinsa tunda dama bai rantse ba. Amma duk illan ɗaya ce, sai a tsaya a wata 4. Sai ce wannan amma idan ya ce fi zaka haithu menene, fi zaka haithu tarku qasdan lidarar min ba'di zajrin hakimin wa masdajar. Ya ce fi zaka a cikin wannan, wato ya yi tarayya shi wanda ya bar sake ya bar saduwa da iyalinsa ba tare da ya rantse ba, ya yi saduwa da wanda ya rantse fi zaka a cikin wannan hukuncin, haisu tarku, yayin da barin saduwa da iyalin ya zama qasdan nufi ne lidarar, don a cutar da ita, don a cutar da ita ne, don ya cutar da ita ya sa ba a saduwa da ita, to shi ma iya wata 4 za a bashi. Amma kaga inda uzuri fa, bai da lafiya ne, ko matsala ne na rashin sha'awa ya same shi, mu'tarid ne, to ba za a masa wannan ajali ba, sai dai a ce je nemi magani, ko kansa ne zafi, wani abu dai haka dai wanda zai hana mutum ya yi sha'awa iyalinsa ma, to wannan ba za a ce za a masa ajali ba, za a bari wannan illan ta gushe ne.